Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yawmul ithnaini, yau Litinin ci, ma'ana landi, a 10 ga wata na ainihin wato bakwai na musulunci, Rajab, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 29 ga wata na 12, Disambar miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, tabbaci hakikan kwanan nan biyu akwai abubuwan da suke faruwa ko suka faru ga wani bawan Allah wanda sananne ne a wannan kafa ta TikTok da ake ce masa Bube. To wannan Bube ya zo ne wajen kokowa ta gargajiya a nan garin Tawa, garinmu kenan. Wanda ni yanzu haka hirar da nake nan gayi muna nan Yamai, muna cikin ainihin wato session da muke gabatarwa ta majalisa na CCR. To tun lokacin da shekaran jiya aka kama sa, a mutanen da ke nan Tawa wayanda ke kusa gare shi sun tuntuɓe mu, kuma alhamdulillahi mun bi hanyoyin da ya dace don mu san mi dalilin da ya sa aka kama shi. To farfinir dai sai aka samu wata tsohuwar bidiyo wadda ya taɓa yi bisa ga wani abin da ya shahi aikin hajji, wanda akwai cin zarafin wani bawa Allah a cikin wannan bidiyo, mai girma furokirar kenan. Ana fahimta? To da muka ga wannan bidiyo kenan mun san da Nijar ƙasa ce ta doka, kuma Nijar ƙasa ce wadda bata yarda da cin zarafi ba ko ƙazafi ko ƙage. Idan ka yi wa mutum, in bai yahe maka ba, yana da damar da zai shigar da ƙara a kanka kuma a ɗauki mataki a hukunta ka. Wannan shine azzaman lahiya na duniya, shine azzaman lahiya na al'umma, kuma shine azzaman lahiya na kowace ƙasa. Idan mutum ya taka doka ko ya yi abin da ba daidai ba, a hukunta shi. In an ka ƙyale mutane kara zube babu doka, to duniyar kanta ba za ta yi daɗi ba. Saɓani yadda wasu suke ganin kaman hukuma ta CNSP ko kaza ko kaza, a'a, wannan ba gaskiya na ba. Mutane su ji tsoron Allah. Bube bai da matsala tsakani ne da wani mutum ko CNSP ko na jama wani ɗan Najeriya ya ce Cani ya sa an kama Bube, alhali Bube magoyin bayan Cani na. Wannan ba gaskiya na ba. Ana fahimta? Bube matsala ta tsakani ne da wani, magana ta yi akan wani wadda ba daidai ba, wadda tun da an kai yau ni tun da an kai muna cikin na farko da an ka fara kira an ka faɗa mana. Kuma wallahi muna nan bibiye da abin har yanzu ga insha Allah kuma za a sake shi. Eh, za a sake shi da izinin Allah. Kenan wannan kuskure na wanda ya yi kuma zai gyara. Ana fahimta? Awo, kenan ba wani na ya shigar da shi ƙara ba ko na ba, a tsakani ne da furokirar laihi na ya faɗi abin da ba daidai ba. Wanda ga ƙa'ida kaga shugaban shari'a bai kamata ka faɗi wata magana wadda ba ta da daɗi a kan shi ba, tunda jagora na mai shari'a na kaza kaza ko ba haka ba dai a musulunci kaga duk irin waɗannan abubuwa wasu kamata ba, don abin nan ka ci zarafin mutum ko ka ci mutuncin shi ko ka zage shi da sarwansu. To wannan shine. Saboda haka muke faɗa ma dai al'umma musulmi su kwantar da hankalinsu, insha Allahu muna bibiye da abin, kuma muna nan muna ba da haƙuri ga wanda ya yi ma laifin. Domin shi tsari na Nijar, ba ka yi ma mutum laihi a ce ba za a hukunta shi ba saboda shi shina ɗan gata akan laihin da misali ya yi ma wane. Dole sai an bi ta hanyar mutumin nan da ka yi ma laihi a nemi alfarma ya yahe ya so sai a sallame ka. To muna nan muna neman alfarma, kuma insha Allah da izinin Allah, Allah zai takaita wahalar ɗin. Da izinin Allah za a sake shi insha Allah. Saboda haka mutane su kwantar da hankalinsu.
Kuma waɗanda ba su san yadda lamari yake ba, ga yanda lamari yake. Yau tun shekaran jiya tun da za a tashi a fara abin nan karawa, ma'ana ran samedi ko tun ran samedi maraicen kasuwa, tun ran nan a yau musibti kenan, tun ran nan na an ka abin nan. Dan ni ina ganin labari wajen ƙarhe nawa ya zo mini da rana aka kire mu. To tun lokacin muka bi hanyoyin da za mu sanin mina na dalilin da yasa shi kai ne Bube, sai da muka sa muka shi magana shi, dan sai da muka sa an ka kire shi, mun ka zo mun an ka bashi waya, mun ka tambaye shi mi addalili, mi yayi, ya faɗi magungunan da yayi. Kuma su kansu waɗanda ya malahi sun turo mana bidiyo, mun gani abin da ya ce cikin bidiyon, ko ba gaskiya ba? Wannan shine adalci. Saboda haka Bube bai yi daidai ba. Mu muna neman alfarma ne, muna roƙon a sassauta masa, a yahe masa, insha Allah ba zai sake ba. Kuma ya Allah so zai dawo cikin yanar gizo ya walwale maganar da ya yi. Wannan shine gaskiyar magana. Ana fahimta? Saboda haka wannan alhurma ce muke nema, a yahe masa, a yahe masa, a yahe masa. Wannan alhurma ce ake nema, domin kai ma mutum laihi dole a nemi alhurma gare shi, a yahe mai, a rangwamta masa. Insha Allah ba zai ƙara ba, kuma zai dawo ya walwale abin da ya ce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.